A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Abu Liman ko a canja masallaci. Bayan haka, akramakallahu, yau abin da na taho da shi wani abu ne wanda na gani a cikin ainihin kafar sadarwa, a yayin da wato na ji Musassakatul Kazzab yana ƙoƙarin bayyana gidansu, yana ƙoƙarin ya bayyana wa mutane, amma abin mamaki shine na tare da shi sun kasa ganewa cewa shi fa ga gidan da yake tallatawa. Yana daga cikin abun ban mamaki, akramakallahu, da ya kamata mai hankali ya lura. Har yau ba a taɓa cewa ga Musussuka ya musuluntar da Kirista ba. Sai kuma gashi yanzu yana ƙoƙarin ya hana a musuluntar da Kiristoci. Malam, bari in sa ka ji kuma masu sauraro su ji, domin wato malam ya fashin baƙi a kai, domin mu fahimci a inda aka sa gaba. Musussuka, bismillah.
Ina da saƙo zuwa ga Kiristocin Najeriya. Wato akwai abin da ke faruwa, masu ƙarya suna zuwa har coci su tadda ku cikin cocin ku, su ɗauko Bible su yi mashi fassarar da suka ga dama. Da niyyar suna so su canza ku daga Kiristanci zuwa Musulunci ta hanyar cin mutunci shiga cikin wannan abin ya saba ma abubuwa guda uku. Farko, ya saba ma tsarin Musulunci, ce man ɗaya. Ya saba ma tsarin constitution ɗin Najeriya, sannan kuma ya buɗe ƙofar fitina. Idan kuka je kuka fassara yadda kuka ga dama, Kiristocin su dage su ce ba haka fassara take ba, ku kuma ku kafe ku ce wallahi haka take. To yanzu nan gaba su kuma in aka samu wasu daga cikin su suka riƙa ɗauko Ƙur'anin mu suna zuwa masallaci, su zo su yi mai fassarar da suka ga dama, su ce wallahi haka Ƙur'anin ke nufi. Shin waye fara? Muna da ikon hana su? Muna da ikon hana su? To yanzu ku gaya mani, me zai faru idan Kirista ya ɗauko Ƙur'ani ya shigo masallaci, ya yi mai fassarar da ya ga dama, kuma ya ce wallahi haka ake nufi? Wani irin yaƙi kuke tsammanin zai faru?
Wallahi ba ɗan ƙarami.
Ya kamata wannan abun ku taka mashi burki. Farko, inda abun ya saba ma Musulunci, idan zaka tattauna da wanda ba musulmi ba, Allah ca ya hujjar shi, shi zai karanta abin shi, ba kai zaka karanta mashi ba. Zamanin Annabi Muhammad da aka tattauna da Yahudu, sai aka ce qul fa'atu bit taurati, ku zo da attaurai mana.
Ƙwarai kuwa.
In kun zo da ita, fatluha, ku karanta ta, ba wai mu mu karanta ba. Akwai wani mai karatu da ya isa ya kai manzo Allah iya karatu? To amma ba shi ya ce zai karanta ba. Ce aka yi qul fa'atu bit taurati, ku zo da attaurar. In kuka zo da attaura, fatluha, ku karanta ta, in kuntum sadiqina, inda gaske kuke. Shine hujjar da kuka ce akwai attaura, ku ɗauko attaurai ku karanta mu gani. Me ya hana ya ce?
To, akramakallahu, ka dai ji.
Na'am.
Ka ji, amma ya faɗi abubuwa guda uku. Ya ce ya saɓa wa Musulunci, ya saɓa wa ainihin constitution, kuma wani abu ne da zai buɗe ƙofar fitina ko wani abu mai kamar haka dai da ya faɗa. To, akramakallahu, a kafin in ce wani abu dai, ya kamata malam ya ɗan yi fashin baƙi abin da zai faɗa. Alabashi idan malam ya ɗan bani 'yan mintuna 2, ni ma na ce wani abu dangane da wannan. Bismillah.
A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yan uwa, kamar da kuka sani, muna nan muna bin shirin Musassakatul Kazzab na ga fili ga mai doki, muna ba shi amsa. Amma Allah cikin ikonsa kuma sai wannan abin ya faɗo. Gafata malam, ai wannan wato Bahaushe dama yana cewa duk komai nisan jifa wai ƙasa za ta yi. Wato zan iya cewa, gafata malam, wannan wata ne ya kama ko kuma lokaci ne ya zo na tonan asiri ga wannan mutane masu ikirarin bin Alƙur'ani zalla.
Na'am.
Dalilai na kama haka. Gabata malam, a 'yan kwanakin nan aka tattauna da Idris bin Yaqub, yaron nan mai kauɗi, da shi da Malam Abubakar Ladan, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Idris bin Yaqub ya kasa faɗar menene Musulunci.
Wato inda aka wa Idris bin Yaqub wa na kama ta bakin na yara.
Yawwa. Yawwa. To kaga malam, idan dai har za a haɗu da wani mutum mai ikirarin shi musulmi ne, Kuma ma yana ikirarin shi ke musuluncin a daidai. A ce gaya mana menene musulunci, ya kasa faɗar menene musulunci, kuma ka ci gaba da kallon sa wannan ɗin shi musulmi ne. To kaga ai kai ɗin baka san menene musulunci ba. Dan babu yadda za a yi mutum yayi abin da bai san shi ba.
Kuma ba musuluncin kake son yi ba.
Gafata malam, sai jiya kuma ina jin ko shekaran jiya, dan jaridan nan Fuad Umar sai ya tarfa ɗayan dan uwan ɗayan MB Qur'ani zalla. Shi ma sai gashi aka tambaye shi menene bambancin sunna da Alƙur'ani.
Wato ɗan mai dusa.
Yawwa. To amma fa akramakallahu da kansa sai gashi ya faɗa, ya nuna cewa lallai da Alƙur'ani da sunna da abu ɗaya ne. Saboda cewa yayi ai ita sunna abin da Alƙur'ani ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, to in ya aikata abun a aikace, to wannan shine sunna. Kuma shi suke yaƙa, akramakallahu. To kaga wannan, gaba da malam, duk abubuwa Yawwa, duk abubuwa ne wanda Allah ta'ala yake nuna wa mutane ku fahimta waɗannan mutanen ga matsayinsu.
Wato an yi walƙiya. Gaskiya ne.
To sai kuma sai ga yau na tabbata baka taɓa jin wani musulmi a ce ga wasu mutane sun je cikin Kiristoci suna nuna musu wannan addinin da suke a yanzu ba shine addinin da Allah ya ce a yi ba.
Addinin nan da suke cewa Allah uku ne.
Yawwa, to ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne. Allah ɗaya ne.
Ga daidai ɗin. To kuma a ce kai musulmi ne, kuma ƙirarin malinta kake yi, kuma ranka ya ɓaci, hankalinka ya tashi, kamar yadda a wannan bidiyon in ka kula da masussuka hankalinsa ya yi mugun tashi. Na tabbata zai yi wahala a ce musulmi ne akan wannan tsarin.
Gaskiya ne.
Ga wasu musulmi sun je suna ta ƙoƙari suna shigo da waɗanda ba musulmi ba a cikin musulunci, amma shi kuma ransa ya ɓaci. Idan har ka kasa gano wannan ba musulunci yake ba, kuma shi ma ba musulunci ba yake yi ba, babu shakka duk kwakwalwarka tana da buƙatar a bincike ta.
Gaskiya ne.
Gafata malam, cikin abubuwan da ya faɗa, ban sani ba, amma dai da yake yaro ne shi, amma dai da yarintarsa za a iya cewa ko bai san yadda duniya take ciki ba, malam akarmakallahu. Babu shakka a iya sani na, tun kafin musulmi irin su wato Malam Adamu Ashaka su riƙa shiga cikin Kiristoci suna buɗa masa littafin suna cewa wannan da kuka ce kaza, to ga fa yadda abin yake. Kafin su fara yi A cikin littafin su, kafin su fara yi, Kiristoci ne suka fara yin haka a karmakallahu.
A cikin littafin.
Wayanda ake kiransu yan ƙungiyar bazata. Za su zo makaranta allo ko kuma gari ƙauye su samu limamin garin su riƙa karanto mashi ayoyi, su faɗa abin da suka ga dama, su yi wasa da hankalin su mai da shi Kirista. Wanda duk da cewa su Malam Adamu Ashaka ba haka suke yi ba. Su Malam Adamu Ashaka, Bible ɗin nan a yau mafi yawanci a nan namu nan ƙasar da Turanci da Hausa. Ai haka yake.
Haka yake, haka yake.
To Turanci to yaren Turanci wani boyayyen abu ne ko yaren Hausa ne boyayyen To in ka karanta abu, in ka yi kuskure za a ce a ai kalmar ba haka take nufi, wannan ba wani abu ne a ɓoye.
Kowa zai iya fahimta. Boyayyen abu bane a Najeriya.
Saboda haka su Sa'ad da Malam Adamu Ashaka da Malam Haruna, abin da suke yi ba magana ba ce ta canja masu wai fasara. Kuma su fa in sun tashi a gurin masanin abin suke zuwa, fasto wanda yake shi fasto ne ya iya.
Kuma su ce ya karanta.
Kuma su ce ya karanta.
Ya duba aya kaza.
Yawwa. To amma
Chapter kaza, verse kaza.
Amma na tabbata Amma na tabbata ba bakon abu ba ne ba ga wanda yake yawo ko kuma yake zaune a cikin birane ko kuma ƙauyuka, ka tarar da Kirista ya shigo cikinmu har ƙauyukanmu yana tallan addininsa.
Ya karanta.
Sukan ba mutum ya takarda Mota an ka hau za su yi.
Gaskiya ne. Hatta mota idan ka hau. Za ka gani suna yi.
To da Allah kuma ka ce wai wannan ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasa, to ko da ma can su ma ba san dokar ƙasar ba. Kuma abin da nake mamaki, wai wanda ya ce shi Alƙur'ani kaɗai yake bi, sai kuma gashi yana kafa wani dalili wai da dokar ƙasa. To ko dai ƙarya kake yi, ba Alƙur'anin kaɗai kake bi ba, kana bin Alƙur'ani ne da constitution na Najeriya.
To malam, a daidai nan, wato ya nuna shi azzalimi ne, shi fasiki ne, shi kuma kafuri ne, in dai muka bi tarjama ta Alƙur'ani.
Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna fa ulaika humuz zalim. Yanzu malam, ka taɓa jin wani malami na musulunci yana cewa ai zan yi abu kaza ne saboda bai saba wa dokar ƙasa ba? Ala ba da Allah.
Kuma a lokacin da yake tallata musulunci.
Kuma a lokacin da kake tallata musulunci kana magana wai
Ba zai yi ba wannan. To akaramakallahu, idan muka duba akan dokar ƙasar kanta ma, wallahi ƙarya yake yi.
Wannan gaskiya ne.
Malam, dokar ƙasa ta 1999, sashi na 38.
Ɗaya cikin baka ta ba wa kowane mutum damar 'yancin ya sanar da addininsa, kuma ya bayyanar da addininsa, kuma ya karanta, kuma ainihin ya koyar.
Ya bayyanar da shi, kuma ya tallata. Magana ta kare a kan to banda
Kuma bayan haka, doka ta ainihin 39 ɗaya cikin baka, ita kuma ta ce ya kowa na da 'yancin faɗar abin da 'yancin faɗar abin bakinsa, ciki har da 'yancin ka ɗauki littafin ka gane ga ganewarka. Doka kuma ɗaya cikin baka sai ta ce sai dai idan ko zai ainihin kawo zubar jini, shine tsaro, ko kuma lafiya ta mutane, ko kuma ainihin wato cin zarafin wasu kamar yadda shi yake yi. To wannan kaga abin da dokar ƙasar ta ce kenan.
To dakata daga nan. Abin da nake so na ce, banda dokar ƙasar, banda mu ba magana dokar ƙasa muke ba, mun tashi abin da muke
A ina son a wannan abin da yasa na faɗa wannan, ina ƙaryata shi ne da ya ce dokar ƙasa.
To mu kalla shi kansa Masussukan, akwai tasa dokar wadda shi ya ƙirƙira. Da kunne na naji ya faɗa. Ya ce ƙa'idar tallata addini, dole sai ka soki na waninka. Sai ka ce nashi ba daidai ba ne. Sannan ka zo ka ce naka ne daidai. Wannan da kunnensa na ji ya faɗa. Ya ce har ma misali, ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo Makka ya tarar ana bautar Lata da Uzza da Manata. Da ya zo dole sai da ya ce wannan bautar wa'annan gumaka kuskure ce, ba daidai ba ne. Daidai shine a bauta wa Allah shi kaɗai wanda ya halicci komai da kowa. Gafata malam. Wannan fa doka ce ta Musassakatul Kazzab wanda shi na ji ya kafa a basa.
Eh, haka ne. Haka ne, ya fito fili.
Sannan gafata malam, su Malam Haruna da shi Malam Adamu Ashaka, tun da muke muna ta kallon inda suke zuwa, muna bibiya, muna gani, Allah ya saka masa da alkhairi. Ba mu taɓa jin inda suka je an yi hatsaniya ba.
Amin. Babu.
Ba mu taɓa gani ba.
Babu.
Kuma mutanen da suke tafiya masu biyu ba makami, kuma su je wurin mutanen gari sun fi 200, to wani fitina suka je zuwa yi?
A to.
Za ka je fitina mutum biyu.
Wani lokacin ma mutum ɗaya ne zai tafi.
To kuma a ce ya je wajen mutane 500, 300, kuma a ce ya je yin fitina Sannan gafata malam, dan Allah, shi da ya je Jos ya tara Kiristoci, duniya tana gani, ya ce masu duk lokacin da kuka ji an ce a kashe Kirista, ahalus sunna ne.
Dubu sama da haka.
Wannan fitina ya zo kyasawa ko zaman lafiya ya so ya sa a yi? Wanda kowa ya sani ƙabilun Jos ɗin nan ba a yi komai ba ma, in sun ga mota musulmi sun taho suna tarewa, su yanka, su kashe, su ƙona. Wannan sanannen abu ne, babu wanda ya isa ce ba a yi.
Gaskiya ne. Musulmi har masallacin Suka dinga kashewa.
Su kashe. To sai ga shi ya je ya ce da kun ji an ce a kashe Kirista, to ahli sunna ne. Yanzu wannan shi yanzu ya faɗi haka ne dan ƙasa ta zauna lafiya, ko kuwa dan tsakanin musulmi da Kirista su zauna lafiya, ko kuwa ya faɗa ne dan neman fitina? Saboda haka gafata malam,
Kuma ina zai kawo proving wannan abin da ya faɗa gaskiya ne? Yana da kyau ya tabbatar.
kuma sannan Kuma sannan shi yanzu idan za a ce ya rantse da Alƙur'ani, ko da ke ba sanin mutuncin Alƙur'anin ya ba zai iya rantsewa da Alƙur'anin ma, saboda ka san na faɗa maka, inda zai samu kuɗi to kowane irin abu ne zai iya yi. Wannan shine ɗabi'arsa.
Sai ma kuwa.
To amma da musulmi ne na haƙiƙa, wallahi tallahi, idan an bashi Yawwa, ba zai iya rantsuwa ba ya ce ya taɓa jin wani musulmi ko a masallaci ko a filin karatu ko a makaranta sun ce aje a kashe Kirista.
Mutumin da ya ce ubansa yana wuta don ya samu kuɗi.
Ƙarya yake, ba a taɓa yi.
Wallahi ba a taɓa yi ba a tarihin Najeriya.
A tarihin Najeriya musulmi su taru
A tarihin duniya ma.
Ana zaune lafiya.
Kawai a ce aje a kashe.
Musulmi ba abin da aka yi su zo su tattara su ce mu je mu kashe Kirista, wallahi ba a taɓa yi ba. Kaga shi ya ƙirƙiri maganar, kuma yanzu wannan maganar ya ƙirƙire ta ne don zaman lafiya. A ƙarshe, akramukallahu, Abin da nake so al'umma su gane, babu shakka dole wajibi ne Musassakatul Kazzab hankalinsa ya mugunta shi in ya ga ana rage yawan addinin Kiristanci ana dawowa Musulunci, wanda shine abin da su Malam Haruna suke yi da shi da Malam Adamu Ashaka.
Na'am. Adamu.
Dole hankalinsa ya tashi, akramakallahu, saboda shi dan cikin Kiristanci a da shi ya tabbata mana wannan ƙungiya ta masu ikirarin Alkur'ani zalla, ga su suka kafa ta, kuma ga dalilin kafa ta. Farfesa Dauda Ojo.
Dauda. Dauda Ojo.
Shi ya faɗa ce su suka kirkire su. To tun da ku aka kirkire su, to sun zo suna yi abin, suna ta kashe kuɗi, suna ta asara, babu riba. To kuma gashi yanzu sun ga su ma asara ma suke yi, saboda me? Kullum nasu ake jawowa, nasu ake jawowa. Wannan dole hankalin sai tashi.
Kuma wallahi da ikon Allah sai dai hankalinka ya ci gaba da tashi masa saka kazzab. In Allah ya yarda, waɗannan bayan Allah guda biyu da wasu waɗanda suke yi ma ba a sani ba, dan ba su kaɗai ba ne ba. Su waɗannan ana sakawa a media ne.
Malam, Kaga ya sake bayyana kansa, wannan bidiyon da suka yi suka sa AI take masa Yarbanci.
Yawwa, to kaga wannan ma, malam.
Ga matar shugaban ƙasa.
To da Allah, matar shugaban ƙasar nan, Adamu Ashaka ya fito ya yi bayani, ya ce an kai mata kokensu. Suna zuwa suna kuma ta ce a bari sai an gama zaɓe za ta ɗauki mataki. To sai ga Masassakatul Kazzab an yi bidiyonsa, an sa AI ya yi tarjamar abun da yake faɗa da Yarabanci, an kuma saka hotonta. Mutum matan nan kowa ya sani maƙiyar addinin Musulunci ce, baka isa ka ce a'a ba. Ba wanda isa ce a'a.
Gaskiya ne.
Ba ta son musulmi, ba ta son musulunci. Sannan ita ba musulma ba ce ba, kirista ce. To dan Allah, menene alaƙar ta da shi?
Shi Masussuka.
Shi yanzu an sa bidiyonsa yana magana, an sa da Yarabanci dan ta ji, an kuma sa hotonta. Menene alaƙar ta da shi? Yana kiranta ne zuwa ta dan musulmi ko kuwa menene wannan dalilin? A karmakallahu, wallahi Allah bai yi ɗan adam ya iya ɓoye duk abin da yake zuciyarsa ba gaba ɗaya. Duk masifarka, wallahi sai wani abu ya fita, kowa ya gane ka.
Gaskiya ne.
Kawai illa iyaka, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah muna roƙonka da sunayenka tsarkaka waɗanda ka ce mu roƙe ka da su. Ya Allah, ka ƙara tona asirin waɗannan mutanen. Idan addinin Musulunci suke karantarwa, Allah ka taimake su. Idan kuma ba musulunci suke karantarwa ba, Allah ka ƙara rusa su, ka ƙara tona masa asiri, kowa ya gane manufarsu ta hakika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.